Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 9 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Yau muke karatun littafin Sifatu Sala, wato siffan sallah da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda in 'yan uwa na biye, har yanzu muna cikin fasali da yake mana magana game da sharuɗan sallah. Mun lissafo guda huɗu, yau kuma insha Allahu za mu shiga na biyar. Sharaɗin farko muka ce shine dukhulul waqti, shigan lokaci. Duk sallar da aka yi ta lokacinta bai shiga ba, to babu wannan sallar. Ko da kiran sallah ne aka yi lokaci bai shiga ba, to wannan kiran sallan sai an sake, bai yi ba. Wato ƙa'ida ne, sharaɗi ne dukhulil waqti, shigan lokaci. Na biyu kuma at-taharatu min al-hadathi, mutum ya tsarkaku daga hadasi, hadasi da yake sa alwala da hadasi da yake sa wanka, wato babban hadasi da ƙaramin hadasi, shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku shine satrul aura, shine mutum ya suturta al'auransa, wanda shi muka yi bayani wancan satin da ya gabata. Sharaɗi na huɗu shine ijtinabun najasat, mutum ya nisanci najasa, shine a jikinsa da tufafinsa da kuma wurin da zai yi sallah. To wannan su ne sharaɗi guda huɗu daga cikin sharuɗan sallah da muka lissafo wancan satin da ya gabata. Asharɗul khamis, yau kuma insha Allah sharaɗi na biyar, istiqbalul qiblati, shine fuskantar alƙibla. Fuskantar alƙibla in ba da wata lalura ba sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. A duk inda, duk lokacin da ka fita ya Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka. Asali Allah maɗaukin sarki yana magana ne lokacin da farkon addinin Musulunci ana kallon Baitul Maqdis ne ana sallah. Sai Yahudawa da Nasara suka yi ta surutu, suka ce yawwa, ba gashi mun gaya muku ba, alƙiblan mu ma ake kallo, annabin ma da kuka ce an aiko shi, shi ma alƙiblan mu yake kallo. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta addu'a, shine Allah maɗaukin sarki ce qad nara taqalluba wajhika fis sama, mun ga kana ta jujjuya fuskanka kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki game da alƙibla da kake kallo. Allah ya ce da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da ka yadda da ita. Sai Allah ya ce to daga yau a fuskanci alƙibla, ita ce Ka'aba. Wanda wasu sun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar isha'i, sun san an canza alƙibla, wasu kuma ba su sani ba. Shi yasa wasu da suka tashi daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka sadda wasu suna sallah ba su kalli alƙibla ba, sai suka gaya musu an saukar da aya fa cewa an canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba. Shine suna sallah sai suka juya daga alƙiblan da suke. Shine aka samu wannan masallacin da ake kai ziyara ake ce mai zu qiblataini, mai alƙibla guda biyu. To tarihin masallacin kenan. Wasu sahabbai ne suna sallah ba su san aya ta sauka an juya alƙibla ba. To sai wani sahabi ya yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo ya tadda su suna kallon Baitul Maqdis, sai ya musu magana sai suka juya. Wannan yake nuna da a ce mutum yana sallah bai fuskanci alƙibla ba, sai aka zo aka ce wane ba alƙibla kake kallo ba, to ba sai ya sallama sallar ba, zai iya juyawa ya kalli alƙibla ne. Wallahu ta'ala alam. To cikon ayoyin ne Allah maɗaukin sarki yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da wajen Makka ka fita, ina zaka kalla? Fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka juyar da fuskanka duk lokacin da zaka yi sallah ka fuskanci masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, kuma gabaki ɗaya kenan duka duniyar, duk inda kuka kasance ko a ina ne, fawallu wujuhakum shatra, ku juyar da fuskanku lokacin da za ku yi sallah ta fuskanci alƙibla.
To wannan ya nuna sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah fuskantar alƙibla. Lakin ulama'a yaqulun, sai dai malamai suka ce, man amkanahu an yushahida al-ka'bata wajaba an yastaqbila ayna al-ka'ba. Duk wanda yake kusa da Ka'aba, yana da ikon yana hango Ka'aba, to zai kalli Ka'aba ne, zai fuskanci Ka'aba din, zai kalle ta. ومن ثم وضعت الجهة المسؤولة عن المسجد الحرام خطوطا صغيرة زرقاء على البطلان حتى يعرف بها المصلي استقبال الكعبة. ده haka masu kula da masallaci mai alfarma Ka'aba kenan suka sanya wani alama blue wanda duk wanda zai yi sallah zai fuskanci wannan. An sanya wani alama, wani blue haka, wanda yake nuna nan ne alƙibla inda za ka kalla idan za ka yi sallah. Sai malam ya ce wa yajibu at-tanbihi li hadha, wajibi ga dukkan masu zuwa hajji da umara a faɗakar da su akan wannan. Tushahidu ba'd al-musallin al'ana la yastaqbiluna 'ayna al-ka'ba. Zaga da yawa wa'inda suke kusa da Ka'aba din in za su yi sallah ba sa fuskantar, wasu ba sa fuskantar ainihin Ka'aba din. Sai ƙara cewa fa yajibu tanbihu li hadha, wajibi a faɗakar da mutane akan wannan. Da aka sa alamomi, in dai ba kana hango Ka'aba wato an sa maka alamomi ya za ka yi ka fuskanci alƙibla ka kalli Ka'aba. Amma man kana la yushahidu al-Ka'aba, amma wanda baya kallon Ka'aba din, fa yalzimuhu istiqbalil jiha, to sai ya fuskanci fuskan alƙibla. Kaga kenan kai da kake nesa to sai a ce maka ga alƙibla nan, ga ƙibla direction nan zaka kalla. Qala ba'dul ulama, wasu sashi na malamai suka ce muqarriban hadha man kana fil masjid istaqbala al-ka'ba wa man kana fi Makka istaqbil al-masjida. Ce duk wanda ya kasance yana kusa da Ka'aba to zai fuskanci Ka'aba, wanda ya kasance yana dan nesa da Ka'aba to zai fuskanci inda direction na ƙibla na Ka'aba din yake. Wa man kana kharija Makka, wanda ya kasance kuma a wajen Makka, istaqbila Makkata, sai ya fuskanci, sai ya kalli Makka. Lakin haza ala sabili taqrib, malam wannan ya ce wannan yana nuna kusanci, sai kusanci, sai kusanci kenan. Wanda yana nesa fa sai dai ya kalli direction na Ka'aba din. Wa zakara ahlul ilmi, malamai ma'abota ilimi suka ambata, Allah ya musu rahama, ya ce annal inhiraf al yasir fil jihati la yadur, karkacewa ɗan kaɗan daga alƙibla baya cutarwa. Kamar yanzu nan ne alƙibla, sai mutum ya karkace ya kalli nan ko ya karkace ya kalli nan, baya cutarwa, ba zai cutar ba. In yayi sallah haka sallansa ta yi. Fa iza kana al-insanu anil ka'ba sharqan aw gharban, idan mutum ya kasance tsakanin shi da Ka'aba ta gabas ko ta yamma, to kanat al-qiblatu fi haqqihi ma bayna ash-shamal wal janub. Alƙibla a haƙƙinsa shine tsakanin kudu da arewa, nan alƙibla take, nan za a samu alƙibla. Wa iza kana alil ka'aba shamalan aw januban, in mutum ya kasance kuma yana arewacin Ka'aba ko kudancin Ka'aba, sarat alqibla fi haqqihi ma bayna ash-sharqi wal gharb, alƙibla zai zama tsakanin gabas da yamma alƙiblansa za ta kasance. Li'anna alwajiba istiqbalil jiha, domin wanda yake nesa da Ka'aba abin da ake so shine ya fuskanci inda direction kenan, inda Ka'aba take nan zai fuskanta. Malai ce na'am, haka abin yake. Furida annal insana kana sharqan an Makka wastaqbala shamal fa inna dhalika la yasih. Da a ce mutum yana gabashin Makka ne, to daga gabashin Makka kuma sai ya fuskanci arewaci, to wannan bai inganta ba, bai kalli alƙibla ba. Li'annahu ja'ala al-jihata ala yasarihi, domin ya sanya ɓangaren alƙibla ya zama a hagunsa, da haka ba alƙibla ya fuskanta ba. Wa kazalika law istaqbala al-janub, da a ce mutum zai fuskanci kudu, fa inna dhalika la yasih, Hakan bai inganta ba. Li'annahu ja'ala al-qiblata an yaminihi, domin ya sanya alqibla ta damansa. Wannan ana magana ne akan wanda ya kasance yana arewaci kenan. Wa kazalika law kana min ahli shamal wastaqbala al-gharb, haka da mutum yana arewaci din sai ya fuskanci yamma inda rana take faɗuwa, fa inna salatahu la tasih, sallansa bata inganta ba. Li'annahu ja'ala al-qiblata an yasarihi, domin in aka duba za a ga ya sanya Ka'aba a hagunsa. Walau istaqbala ash-sharqa, da a ce zai fuskanci gabas, fa inna dhalika la yasihhu aidan, hakan bai inganta ba. Ila wani zai yi mamaki a ce gabas, shi yasa a lura ba gabas ake fuskanta ba, ƙibla direction din ake fuskanta. Shi yasa za ga wasu za su ce in za a yi masallaci a kalli gabas. To aka kalli gabas, in aka zo aka auna sai ka ga ya kalli gabas, amma kuma ba inda Ka'aba take masallacin yake fuskanta. Duk da cewa wasu malamai sun yi sauƙi, suka babu laifi din in dai gabas yake kallo to shikenan. To a gabas din ma dole ina ne direction na Ka'aba, ana so a kwatanta a nemo ina ne daidai alƙibla din. Li'annahu ja'ala al-qiblata an yaminihi, domin zai zaga ya sanya alƙiblan ya zama damansa kenan, ba a gabansa ba. Maimakon alƙibla ta zama a gaba sai ya zama alƙiblan tana nan. Shi kuma wancan maimakon alƙibla ta zama a gaba sai ya zama alƙiblan tana gefen hagunsa ko gefen damansa. Duka wannan sallah ba ta yi ba. Faman salla ila ghairi alqibla fa salatuhu batila ghairu sahihatin. Duk wanda ya sallah baya fuskantar alƙibla, to sallar saɓatacciya ce, bata inganta ba. Wala mubri'atan li dhimmatihi, kuma bata ɗauke mishi nauyin da yake kan shi ba. Illa fi ahwalin arba, inda sallar mutum take inganta sai a hali guda huɗu. Shine ko da baka fuskanci alƙibla ba sallah ta yi. Halaye guda huɗu ga sunan kamar haka. Alhalul ula, hali na farko, mala ce iza kana ajizan an istiqbalil qibla, in mutum ya gajiya ya kasa fuskantar alƙibla, ya yi ƙoƙarin shi ya kasa. Mithlu, misali, an ya kuna maridan, mutum sai ya kasance a halin rashin lafiya. Wajhahu ila ghairi alqibla, yana kwance amma fuskansa ba ta kallon alƙibla. Wala ya tamakkanu min al-insirafi ila alqibla, kuma ba zai yiwu a gare shi ya juya ya kalli alƙiblan ba saboda ciwo. Fa inna salatahu tasihhu ala ayyi jihatin, wannan sallarsa ta inganta duk inda ya kalla. Saboda me? Saboda yana da uzurin da ya hana shi fuskantar alƙibla, shine rashin lafiya. Shi ma meye dalili? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki gwargwadon iyawanku. Shi iya ƙurewan tsoron Allah shi shine ba zai iya juyawa ba, to don haka inda yake kallo sai ya sallah a haka. Wa hadha ar-rajulu la yastati'u an yatahawwala ila al-qibla, wannan mutumin da aka ce yana halin rashin lafiya ba zai iya juyar da kanshi ya kalli al-qibla ba, la bi nafsihi, shi kanshi ba zai iya ba, wala bi gairihi, wani ma ba zai iya juyar da shi ya kalli alƙibla ba. To don haka sai ya sallarsa yadda ya samu kansa, sallar shi ta yi ko da bai kalli alƙibla ba. Wannan shine hali na farko. Alhalu thaniya, hali na biyu, iza kana khaifan min aduwwin, in ya kasance mutum yana hali na tsoron abokan gaba, hali na tsoro, hali na yaƙi, hali na firgici. Aw kana hariban wattijahihi ila ghairi alqibla, ko kuma ya kasance ana yaƙin ne, ana gudu, kuma gashi inda ake gudu din ba fuskantar alƙibla ake yi ba. Fa fi hazihi alhal, a wannan halin, yasqutu anhu istiqbal alqibla, shi ma wannan yana da uzuri, fuskantar alƙibla ta faɗi a kansa. Misali, ga alƙibla nan sai kasance yaƙin da ake kuma ta yamma ne, kuma nan ne za a yi ta tafiya. To shikenan, ba za a ce mutum ya sai ya juya kalli alƙibla ba saboda kada abokan gaba su cutar da shi. Yanzu wannan an masa uzuri, zai iya fuskantar yamma ya sallarsa. Me yasa? Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa in khiftum, in kuka samu halin kanku a cikin tsoro, Farijalan, za ku iya yin sallah kuna kan kafafuwanku. To wannan ya nuna maka sallah fa ba a ɗauke ta ba. Wannan fa a halin yaƙi, ana yaƙi ana yin sallah a kan kafafuwanku, aw rukbanan, ko kuma akan abun hawa. Duk inda abun hawan ya fuskanta kawai ka ci gaba da sallah, ba a ɗauke maka ba. Shi yasa a farkon karatu mun yi bayani, muka ce sallah ita ce ba a ɗauke ma mutum ba sai lokacin da hankalinsa ya gushe, bai san me yake ciki ba, ya rasa tamyizi, to shine sallah ta faɗi a kansa. Da haka yana da kyau musamman waɗanda suke jinya, suke kula da marasa lafiya, su san wannan, su san wannan. Kenan mara lafiya ko da baya fuskantar alƙibla zai yi sallah. Ba zai iya taɓa ruwa ba, ya kamata wanda yake tare da shi ya iya yanda zai masa alwala in yana iya taɓa ruwa. In bai taɓa ruwa, ya zai iya masa taimama? Duk wannan ya kamata mutum ya sani. In zai iya fuskantar alƙibla, to ya za a yi a juya shi ya fuskanci alƙibla? In ba za a iya ba fa, inda yake sallarsa. Wannan yana nuna mana girma da muhimmancin sallah a cikin addinin musulunci. Wannan aya ce a cikin suratul Baqara, aya ta 239. Wa ma'lum anna al-khaifa qad yakunu ittijahihi ila al-qibla wa qad yakunu ittijahihi ila ghairi al-qibla. Abu ne sananne, wanda yake cikin halin tsoro, hali na yaƙi, yana iya kasancewa ana fuskantar alƙibla, yana iya kasancewa kwata-kwata ma ba alƙibla ake fuskanta ba. Fa'idhan, in mutum ya samu kansa a haka, rakhasa Allahu lahu fi salati rajilan aw rakiba, Allah ya masa rangwame ya yi sallah akan kafafuwansa yana tafiya ko kuma akan abin hawa. Fa muqtada zalika, abin da yake hukunta haka, an yarkhasa lahu fi ittijahihi ila ghairi alqiblati idha kana yakhafu ala nafsihi idza ittajaha ila alqibla. An masa rangwame ya kalli duk inda halinsa ya kasance. In ya kasance a cikin halin tsoro, yana jin tsoro kar a cutar da shi, to don haka sai a fuskanci inda aka samu nan ne alƙiblansa, sai ya sallah. Ai shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da siffofin sallan tsoro da ake kira salatul khawf, sallah na tsoro in ana yaƙi. Wato idan ya kasance abokan gaba suna fuskantar alƙibla ne, su kuma musulmai suna nan, to yanzu za a yi sallah, za a yi sallah. Manzon Allah sallah ya koyar da yadda za a yi sallah kala kala, kusan kala biyar yadda za a yi sallah. Alhalatu thalitha, hali na uku da aka ɗauke ma mutum fuskantar alƙibla, iza kana fi safarin, in ya kasance a cikin halin tafiya, wa arada an yusalli nafilata, sai mutum ya nufin ya sallan nafila, fa innahu yusalli haythu kana ittijahi sayrihi, zai ci gaba da sallarsa duk inda abin hawansa ya fuskanta. Thabata dhalika anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yusalli fi safari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana sallah a cikin tafiya, haisu kana wajhuhu, ta yanda inda fuskansa ya bi, illa annahu la yusalli al-maktubata, sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama baya sallar farilla akan abin hawan. Saboda me? In sallah ta kama shi yana tsayawa ne ya sauka ya yada zango sai ya sallah. Amma wasu malamai suka ce da a ce kana halin tafiya, lokacin sallah zai fita, kuma ba a tsaya ba don kai sallar, ana jirgin sama ko jirgin ruwa ko ma mota, amma an ki tsayawa kai sallah, ba wurin tsayawa ba ne, kuma lokaci zai fita, malamai suka ce ya halatta kai sallar ko a cikin mota ne. Ya halatta kai sallah ko a cikin mota ne. Amma misali kai ne tafiyar ka ce a motar ka kake tafiya, to an so ka samu wuri in za ka yi sallar farilla ka sauka ga yada zango kai sallar ka. Amma in babu dama, lokaci zai fita, kana jirgi ko jirgin ruwa ko jirgin sama ko a mota, an ki tsayawa, ba kai ba ne kake da iko, to wannan in lokacin sallah zai mutum wajibi ya sallah ko da akan habin ahon ne. فعن عامر بن ربيعة أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على الراحلة يسبح.
Amir bin Rabi'a, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana sallah ala rahilati, akan dabbarsa, akan abin hawarsa. Yusabbihu, yana yin sallah. Sallah ma ana kiranta tasbihi, ana kiranta tasbihi. Yumi'u bi ra'sihi, yana ima'i, yana nuni da kansa. Qibala ayyi wajhin tawajjaha, ta fuskar ko ina, duk inda tafiyarsa ta fuskanta, to nan yake fuskantar da fuskansa ya ci gaba da sallah. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة. Amma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yin haka ba a sallah ta farilla. Shine muka ce sai dai malamai suka ce sai dai in mutum ya samu kanshi a halin da lokaci zai fita, to a nan kuma babu laifi idan yayi akan abin hawansa. Kuma akwai hadithi da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fuskanci alƙibla. In ka san alƙibla din, sai ka juya, sai kai kabbara. In kai kabbara shikenan, duk inda motar ka tafi ka ci gaba da sallah. Tunda ba ruku'u za ka yi ba, ba sujada za ka yi ba, za ka dinga nuni ne. In ma in nunin ba zai yiwu ba, za ka iya yi a zuciyarka, duk babu laifi, kuma sallah ta yi insha Allahu. Fa fi nafilati, amma a nafila, yusalli musafir, matafiyi zai iya yin sallan nafilansa haisu kana wajhuhu, ta inda dukkan fuskansa ya fuskanta, bi khilafil farida, sabanin sallan farilla. Fa innal faridata yajibu alaihi an yastaqbila alqiblata fiha fi safar, wajibi ne akan shi ya fuskanci alƙibla a halin tafiya. Shine muka ce a halin tafiya ana nufin in an sauka kenan. In an sauka an yada zango, to sai mutum ya fuskanci alƙibla ya sallan farilla. Amma idan lokaci zai fita, to shikenan, wasu malamai suka ba da fatawar cewa kawai sai mutum ya sallarsa akan abin hawansa. Wallahu ta'ala alam. Alhalu rabi'a, hali na huɗu da aka halatta ma mutum ya kauce wa alƙibla ba sai ya fuskanci alƙibla ba, iza kana qad ishtabahat alaihi alqibla, in ya kasance ya samu shubuha, ya rikice, ya rasa gane ina ne alƙibla. Fala yadri, bai sani ba, ayyul jihati takunu, ta ina alƙibla za ta kasance, ta ina alƙibla za ta kasance. Fa fi hadhihi alhal, a wannan halin, ya taharra bi qadri ma yastati'u, sai ya kirdado, ya kintaci alƙibla gwargwadon iya ishihadinsa, gwargwadon iyayen da zai iya. Wanda yanzu ma yana wahala ka rasa gane alƙibla in dai kana da waya ko, yakan yi wahala. Wa yattajihu haisu ghalaba ala dhannihi, sai ya fuskanci inda mafi rinjayen zatansa nan ne alƙibla, sai ya fuskanci wurin. To kaga kuma a mashabanmu na Malikiya su kuma, tunda akwai daga cikin usul ɗin da aka gina ta akwai saddu zari'a, sai suka ce zai kalli nan ya yi sallah, ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. Yanzu in magariba ce bai yi ba, sai ya zo ya rasa gane ina ne alƙibla, to zai yi magariba guda huɗu. Ya kalli nan ya yi magariba, ya kalli nan ya yi magariba, ya kalli nan ya yi magariba, ya kalli nan ya yi magariba. Su haka suka ce. Amma abin da yake daidai shine sai mutum ya ishtihadinsa. Wanda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai sahabbai da suka yi tafiya, sai aka rasa gane ina ne alƙibla. Kowa sai ijtihadinsa, kowa sai kalli inda yake da zato. Shi yasa malam ya kawo wannan, inda yake ganin nan ne alƙibla sai ya kalla. A wata ruwayar ma duk suka sa alama. Ya ce fa'iza nahnu sallaina ala ghairi alƙibla, sai muka ga dukkan mu ɗin, duk ijtihadin mu, muka ga dukkan mu ba mu kalli alƙibla ba. Muka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce ba sai an sake sallar ba, kenan ba za a sake ba. Amma mazhaban Malikiya za ka sake sallah, za ka sake sallah mazhaban mu na Malikiya. Ka san mazhaban mu ba sa wasa da irin wannan. To amma ba sai mutum ya sake ba, sai ya fuskanci gaba. Amma da a ce yana cikin sallar ne, muka ce kamar a karatunmu na farko, da a ce yana cikin sallar sai aka ce ga alƙibla, to zai iya juyawa sai ya fuskanci alƙibla ɗin. To amma abin zance mafi inganci shine ba sai ya sake sallar ba. To malam ya ce wala i'adata alaihi, gashi ya kawo, ba sai ya sake sallah ba. Law tabayyana lahu fi ma ba'd, da a ce bayan ya idar da sallar sai ya bayyana a gare shi annahu salla ila ghairi alqibla, cewa ba alqibla ya kalla ba.
Saboda me? Saboda wancan hadithin da muka kawo. Ash-shartu sadis, sharaɗin sallah na shida bayan fuskantar alƙibla, an-niyyatu, sai niyya. Fanniyatu sharɗun li sihhati salati, ita niyya sharaɗi ne na ingancin sallah. Wa kullu insani la yumkinu an yatawadda wa ya'ti ila al-masjid wa yusalli illa huwa nawin. Mala ya ce to ai kowane mutum bai taɓa yiwa ya tashi daga gida ya yi alwala har ya tako ya zo masallaci, wai alhali kuma ba niyya ya yi ba. Ya tashi daga gida ya yi alwala, ya tako ya zo masallaci kuma ba da niyya ba, yana wahala ko? To tun a lokacin niyya ta shiga kenan. Shine abin da mala yake mana ishara. Li'anna niyyata la tahtaju ila amalin, domin ita niyya ba ta bukatan wani aiki, ba wani aiki. Duk mun sha karatu a baya, wannan nawaitu nawaitu din duk ba su tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mutane ne kawai suke yi. Shine wani ma zaka ga hadda sai ka faɗi sallan da adadin raka'o'inta, hadda limami in ka san shi, ma al-imami wane wane wane, Allahu akbar. Duka wannan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita niyya ba ta bukatan wani aiki, wurinta muhallinta shine zuciya. Wa talaffuzu biha bid'a. Dukkan malaman nan guda huɗu na mashabobi, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi, Imamu Malik, duka suka ce bid'a ne faɗan wannan. To wanda suke kaga ina suka samu? Kila ka ce mazhaban Malikiya kake bi ko? Imamu Malik ya ce bid'a ne, ba a yi. Imamu Shafi'i ma ya ce haka, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, wanda Imamu Abu Hanifa shi yake kusa da tabi'u tabi'in ko kuma tabi'ai ma, wasu malamai suna gani ya ga sahabbai. Wasu ka ce a'a, saboda duka ya girmu su Imamu Malik gabaki ɗaya. Imamu Abu Hanifa shine sai mai biye masa shine Imamu Ahmad, Imamu Malik shi yake biye masa, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad shine ƙaramin su. To kaga dukkan su sun yi magana akan cewa at-talaffuzu bin niyya bid'a, faɗan niyya din bid'a ne. Ita niyya mahallinta shine zuciya. Shi yasa malam yayi wannan shimfiɗar, wai ka taso tun daga gida, ka yi alwala daga gida, ka taso ka taho masallaci, amma ba da niyyan komai ba, zai yi wahala. Dole akwai wani abu. Li'anna niyyata la tahtaju ila amal, ita niyya ba ta buƙatan aiki, wala tahtaju ila tafkir, ba ta buƙatan wai sai ka yi tunani, ba ta buƙatan haka. Wala tatabbu'in fi istihdariha, ko kuma sai ka bibi wani abu kafin ka bijiro da niyyar, a'a. Wa ishtiratun niyya, sharɗanta niyya daga cikin sharuɗan sallah, innama yuzkaru min ajli at-ta'yin aw at-takhsis. Kawai ana ambato ne, an ambato haka din ne saboda dalilin ayyanawa da kuma keɓancewa. Kawai abin da ke cikin zuciyarka, sallar magariba zan yi, sallar isha'i zan yi, sallar azahar ko la'asar ko asuba, shikenan kawai. Fito wannan da na yi daga gida, sallar asuba zan je, shikenan an gama. Fitowa daga gida da na yi, sallar magariba zan tafi ko sallar isha'i zan je. Amma min haisul itlaq fa innahu la yumkinu li ahadin akilin mukhtarun an yaquma fa yatawadda thumma yazhabu wa yusalli, wa la yumkinu an yaf'al zalika wa lam yakun qad nawa li salah. Malam ya ce amma aka saki gabaki ɗaya ma'anar, aka ce dole sai ka faɗa ko sai ka yi wani abu, ya ce to ai ya ƙara maimaita, bai yiwuwa fa ga mutum mai hankali wanda yake ba tilasta shi akan wani abu aka yi ba, ya tashi ya yi alwala ya tafi masallaci ya yi sallah, kuma amma bai yi niyyar sallar ba, yana wahala, zai yi wahala. Lakin yabqa nazar, malam sai ce abin da ya saura shine mu duba zuwa ga wa'innan abubuwan. Na farko, hal yushtaratu ta'yin sala, shin an sharɗanta in za ka yi niyya sai ka ayyana wace sallah za ka yi? Bi ma'ana anni iza ataitu usalli zuhra, malam ya ce kamar misali in na zo zan yi sallar azahar ne, fa hal yushtaratu an anwiya annaha zuhra, an shar'anta mun sai na yi niyyan cewa azahar ce? Aw la yushtarat, ko ba a sharɗanta ba? Aljawab, malam ya ce amsa, ikhtalafa ulama'ul muslimina fi hadha, malaman al'ummar musulmi sun yi saɓani akan wannan. Faminhum man qala, daga cikin malamai akwai wanda suka ce la budda min at-ta'yin, Babu maka sai ka ayyana a zuciyarka ga sallar da zaka tafi ka yi, azhar ko la'asar ko magariba ko isha. Falau ataita musta'jilan, da a ce yanzu zaka zo kana gaggawa, wal Imamu yusalli, alhali liman ya ta da sallah yana sallah, thumma dakhalta fi salah, sai ka shiga sallar kawai, walam tastahdir annaha salatul funaniyya, baka ayyana cewa waccan sallar zaka yi ba, bi ma'ana azhar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba, baka ayyana ba. To su wa'innan malaman kashin farko suka ce fala salata laka, baka da sallah li adami ta'yin, saboda baka ayyana ba. Shi yasa wannan ita ce fatawarsu. Shi yasa malam ƙarshe ce su wa'innan sun tsananta. Ay yaqulu la budda an tanwiya salata wa annaha zuhur, suka ce babu makawa ka ayyana niyyan sallah cewa azhar ce, ko kuma annaha al-asr, cewa la'asar za ka yi, ko kuma annaha al-maghrib, cewa magariba za ka yi, ko kuma annaha al-isha, sallar isha'i za ka yi, ko kuma wa annaha al-fajr, ko kuma sallan alfijir za ka yi, sallan asuba. Sai ce fala yakfi niyyata sala, a nan wurin niyyar sallar ba za ta wadatar ba a wurinsu, sai ka ayyana wace sallah za ka yi. Idan yushtaratu ma'a niyyati salati ta'yin sala, an sharɗanta kenan wurin yin sallah ka ayyana wace irin sallah ce a cikin zuciyarka. Fa in lam tu'ayyinha lam tasih, a wurin wa'innan malaman na farko in baka ayyana sallar da za ka yi ba to bata inganta ba. Walakin ba'du ahlul ilmi qal, sai dai wasu sashi na ahlul ilmi, ma'abota ilimi, suka ce la yushtaratu ta'yin, ba a sharɗanta maka sai ka ayyana cewa sallah nau'i kaza za ka yi ba, tunda ai lokacin da kai alwala, kamar yadda malam ya faɗa a baya, ka fito ma daga gida ka zo masallaci, kai ka riga ka san sallar da za ka yi. To naka baka buƙatar lokacin da zaka ƙara yin kabbaran harama sai ka ƙara ayyana wace irin sallah ce. Wannan shine magana malamai kashi na biyu. Wa yakfi insan, suka ce ya ishi mutum an yanwiya anna hazihi salatu fardul waqt, kai wannan sallan ita ce farillan wannan lokacin. Ai mutum ba zai tashi da asuba ba ya je masallaci sai ya yi sallah sai ya tuna a sallan azhar na niyyan azhar na fa ba niyyan asuba ba. Ko kuma ya zo sallar asuba sai ya ce ka ai da zan yi sallar asuba niyyar isha'i na yi. Ba zai taɓa yiwuwa haka ba. To da haka malam ya ce lokacin da mutum ya zo ya taso ai ya san sallar da zai yi kawai, shikenan. Wa fi haza tawsi'atan linnas, malam ya ce in aka yi haka an faɗaɗa wa mutane fahimta da ilimi da ishihadi. Ya ƙulu, ya ce iza nawaita salata mathalan wa qad ji'ta li salati zuhur fala hajata lit ta'yin. Malam ya ce yanzu da a ce kai niyyan yin sallan farilla a wannan lokacin kuma ka zo a lokacin azhar ne sai ka fito, shikenan baka bukatan kuma sai ka ƙara ayyana cewa azhar za ka yi, tunda ka taho masallaci ai ka san sallar da za ka yi, to shikenan ya isar. To sai ya ƙara cewa wa iza ataita turidu salata fardi hadha alwaqt, wa iza ataita li salati almaghrib, in ka zo sallan magriba ne tanwi annaka ataita li ada'i fardi hadha alwaqt, zaka zo ne kawai kana niyyan cewa zaka bayar da farillan wannan lokacin, shine magariba, lokacin faduwar rana. Wa hadha alqawlu aysar min alqawli alawwal wa ashal, mala ya ce wannan zancen yafi sauƙi, yafi sauƙaƙa wa mutane, kuma haka ne, wannan yafi sauƙi, wancan sun tsaurara da yawa. Saboda kamar yadda ya ba da misali, da a ce kawai za a tada sallar isha'i, an tayar, liman ya yi sallah, an karanta fatiha da sura, ni kuma na zo da sauri, liman ya yi ruku'u, ina so in samu ruku'u, kawai sai na yi kabbaran harama sai na tafi, amma ban ayyana wace sallah ba ce, shikenan ban da sallah ba. Amma idan muka ɗauki na biyun, tun da ka je kai alwala dama ka san me sallar isha'i za ka yi, shikenan an gama. Wannan shi ne zancen da ya fi sauƙi kuma an fi faɗaɗa wa mutane, wannan ya fi. Wali haza nufti bihi. A Sheikh Salih Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan zamani, yake cewa da wannan muke ba mutane fatawa, don haka ba sai ka ayyana wace irin sallah ba ce. Wa naqul, muka ce man nawa bis salati fardal waqt, duk wanda ya salla ya niyyan sallan farillan wannan lokacin da ake ciki, Ajza'athu, wannan niyyar ta isan masa, ba sai ya ƙara ayyanawa ba kuma. Wa in lam yu'ayyinha iktifa'an bil waqt, ko da bai ayyana ba, wannan lokacin ya isar masa. Dama ai da asuba in alfijir ya fito babu wata sallah da ake sai asuba. In azahar ta yi, rana ta gushe, ba wata sallah da ake sai a wannan lokacin sai azahar a matsayin farilla. La'asar ita ma haka, in lokacin ta yayi ba wata sallar farilla da ake a wannan lokacin sai la'asar. Magariba in rana ta faɗi ba wata sallah da ake a lokacin sai magariba. Da haka lokacin da ka taso daga gida kai alwala, shikenan niyya ta riga ta shiga. Da haka in ka zo me ya rage? Kabbara harama. Da haka wannan fatawar ta fi sauƙi. Don haka Uthaymin rahimahullah yake cewa da haka muke ba mutane fatawa. Mas'ala, mala ya ce mu duba mas'aloli kamar haka. La yajuzu lil insani an yantaqila min naflin ila fardin. Baya halatta mutum yana cikin sallan nafila sai ya mai da ita farilla. Kana cikin sallar, bai halatta ba. Wannan ya sha bamban da cewa mai farilla ya bi mai nafila sallah ko mai nafila ya bi mai farilla. Ba wannan maganar ake yi ba. Ana maganar kai na cikin sallar ne, kana cikin sallar, na yi niyyan nafila misali, sai na zo na kabbarta nafila yanzu, na yi Allahu akbar, na karanta Fatiha, ina karatun sura, sai na tuna ban yi sallan azahar ko la'asar ba. A zuciya na sai na ce to bari in mai da ita azahar ko la'asar. Bai yi ba, saboda ba da niyyan azahar ko la'asar na shiga ba, na shiga ne da niyyan me? Nafila. Daka a cikin sallar ba za ka juyar da niyya ba, ka canza niyyar daga me? Daga nafila ya koma farilla. يعني إنسان دخل المسجد أو في بيته ثم شرع في الصلاة وكبر على أنها نافلة. Mala ya ce abin da nake nufi shine mutum ya shiga masallaci ko kuma a gidansa, sai ya shiga sallah, ya karbata sallah a matsayin nafila. Wa fi asna'is salah, a cikin sallar, ana cikin sallar, ana cikin sallar, qala ana mutaakhirun, sai ce ka ai kamar na yi jinkiri, sa'aj'aluha faridatan, bari in mai da ita farilla, kamar yadda na ba da misali. Fa naqalaha minan nafli ila al-farida, sai kawai ya mai da sallar yanzu da nafila ya kabbarta, sai ya mai da ita farilla. To mala ya ce fala yasihu, wannan sallan bata yi ba. Li'anna law qulna bis-sihha sarat hadhihi as-salatu awwaluha naflin wa akhiruha fard. In ka ce ta inganta, to sallah biyu yayi a lokaci guda, farkonta nafila, ƙarshen ta farilla. To kuma a cikin addinin musulunci babu sallah mai irin wannan. Wal fardu la budda an yakuna fardan min awwali salati ila akhiriha. In farilla ce, ya kamata ya zama tun daga farkon sallar har zuwa ƙarshe farilla kake yi. Mas'alatun, mala ce wata mas'ala daban ita ma, la yajuzu an yantaqila min al-faridati ila naflil muayyan. Haka nan bai halatta ya canza, yana farilla ne kawai sai ya canza ya zama nafila, bai halatta ba shi ma. Misal, mala ce misali, law kabbara, da ce mutum zai zo ya kabbara ala annaha salata az-zuhur, akan cewa sallan azhar zai yi, thumma badalahu an yaj'alaha ratibata az-zuhur, sai ce a'a, to bari in mai da ita mana tunda akwai lokaci yanzu, to bari in mai da ita nafilan da ake kafin azhar. Da kabbaran da yayi na me, kabbaran harama yayi na azhar, daga baya sai ya canza niyya ya ce to bari in mai da ita nafila na azhar da ake ratib. Mala ya ce fala ya juzu, bai halatta ba. Li'anna niyyatar ratiba la budda an takuna min awwali sala, domin niyyar nafila na rawatib da ake yi, sallolin da ake kafin farilla da bayan farilla, ya kamata ya zama niyyar tun daga farkon sallar ne, ba a cikin sallar ba. Law qulna yajuzu, in kuma muka ce hakan ya halatta, an nantaqila min salati zuhri ila ratiba, cewa za mu iya muna sallan farilla mu mai da ita nafila. Mala ce sarat hazihi ratiba, to ai wannan sallan nafilan da za mu yi ya zama kenan awwaluha fardun, akasin wancan, farkon ta farilla wa akhiruha nafil, ƙarshen ta kuma nafila muayyan ayyananniya. To kuma babu irin wannan sallar a cikin addinin musulunci, ko dai ya zama nafila ce ga baki ɗaya ko kuma ya zama farilla ce ga baki ɗaya. Mas'alatun, mala ce mas'ala ta uku kenan, Yace idan taqala min faridatin ila naflin ghayra muayyinin jaza zalika. Kaga a can an ce sai ya ayyana, ai da azahar ne ya zo sai ya kabbarta azahar ɗinsa, sai ya ce to ai lokacin ma bai fita ba, zan iya yin nafila a azahar ɗin. Sai ya mai da wannan azahar ɗin da ya fara, ya mai da ita nafila. To ai a nan kaga ya ayyana sallar ko ya ayyana cewa azahar ya fara. To amma da a ce bai ayyana ba, bai ayyana kowace irin sallah ba, to shine malam zai mana, ya ce in bai ayyana kowace irin sallah ba, to hakan ya halatta. Misali ya ce shara'a fi salati zuhur, mutum ya shiga cikin sallan azahar, summa badalahu an yaj'alaha naflan, sai ya bayyana a gare shi yana so ya mai da azahar ɗin ta zama nafila mutlaqan, nafila kowace iri kawai, biduni ta'ayinin, ba tare da ya ayyana nafilolin da ake bayan sallan farilla ko kafin sallan farilla ba, fa ya juzu, mala ya ce wannan ya halatta. Li'anna niyyata salati zuhur, domin niyyan sallan azahar da yayi, tashtamilu ala niyyati salatin, ta tattaro akan niyyan kowace irin sallah, amma wa annaha zuhur, sai dai abin da ka ayyana ita azahar ce kawai. Fa iza hazafa niyyata annaha zuhur, idan aka shafa niyyar cewa azahar ce, to baqiya niyyata annaha salatun, yanzu ta zama sallah ce kawai. Kenan da a ce wancan na farkon da muka yi, da a ce bai ayyana cewa sallan da ake yi na nafilan azahar ko bayan azahar ba, sai ya ce wannan sallan na bai da ita nafila, da ya halatta, babu komai. Amma tun da ya ayyana, bai halatta ba. Don haka ita ma waccan sai an mata niyyanta daban. Li'anna asla niyyatal farida tashtamilu ala niyyati salatin, domin ai in kai na niyyan sallan farilla na farko ya tattaro akan niyyan sallah za ka yi, wa annaha zuhur kuma ya tattaro akan cewa niyyar azhar ka yi. Fa iza huzifa niyyata annaha zuhur baqiya niyyata annaha sala. Yanzu aka ka goge, yanzu to na fasa yin azhar din, yanzu me ya rage? Niyyar sallah ce kawai za ka yi, baka ayyana kowace irin sallah ba, to wannan ya halatta, sai ka mai da ita nafila ka yi sallah. Amma da ka ayyana ce to ka fara asuba, sai ka ce to a'a, bari in yi shiru in mai da ita raka'atul fajiri, ba a yadda ba, domin raka'atul fajiri niyyarta daban, asuba niyyarta daban. Amma da ka ayyana cewa to bari in mai da ita kowace irin nafila, shikenan, babu komai. Malam ya ce kazalika aidan mimma yadkhulu fi niyya, haka nan kuma abin da yake iya shiga niyya, niyyatul imama, niyyan yin limanci, ba da an kana munfaridan, bayan da mutum shi kaɗai yake sallah, awil i'timami, ko kuma a'a yana koyi da sallar ne, ko kuma zai cika sallah bayan liman ya idar da sallah ya bar shi shi kadai. Ba da an kana munfaridan, bayan ya kasance shi kadai yana koyi da liman, sai liman ya idar da sallah, sai ya zama shi kadai zai ciko sallah. Wa fi haza khilafun bainal ulama, a wannan akwai saɓani tsakanin malamai. Wasahihu, abin da ya fi inganta a cikin zantukan malaman, annahu la ba'asa bihi, babu laifi. Mutum bai samu sallah ba na shigo in bi shi. Magariba da muka gama, sai wani bai samu raka'a ba ya zo yana cika, ni kuma sai na shigo, babu laifi in na bi shi, babu laifi. Amma a mazhabanmu na Malikiya suka ce a'a, ai bai shiga da niyyar limanci ba, shi yasa malam ya kawo. Su in za ka yi limanci sai ka yi niyyar limanci ko yawwa. To amma malam ya ce in aka tattaro zantukan malaman, annahu la ba'asa bihi, babu laifi idan ka ga mutum zai cika sallah sai ka bi shi, babu laifi. Fa niyyatul imama ba'da an kana munfaridan, ya ce niyyar limanci bayan da kai kadai kake sallah, mislu misali an yashra al insanu fi salah, mutum ne ya shiga sallah, wa huwa munfarid, shi kadai, ban samu magariba ba sai na zo ina sallan magariba. Summa ya'ti rajulun akhar yadkhulu ma'ahu, sai wani ya shigo shi ma bai samu magariba ba sai ya zo ya fara sallah tare da ni, li yasira jama'atan, dan su zama jam'i. Ce fala ba asabi zalika, babu laifi, babu laifi in aka yi haka. Li'anna annabiy sallallahu alaihi wasallam qama yusalli min al-layl, domin wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah shi kadai da daddare, bai yi niyyar limanci ba. Wa kana Ibn Abbas radiyallahu anhuma na'iman, Abdullahi bin Abbas yana bacci. Summa qama Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya farka, fatawadda'a, Yayi alwala wa dakhala ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai je ya shiga ya ci gaba da sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah bai yi niyyar limanci ba, shi kadai yayi niyyar sallarsa. To Abdullahi bin Abbas da ya ga haka, shi ma sai je ya alwala, sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hujja. Wa aqarrahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah ya tabbatar da hakan. Ai da sai ya hana shi ko ya mai ishara ce kakka bi ni, amma manzo Allah bai hana ba. Wannan shine hujja mai ƙarfi akan cewa babu laifi dan mutum yana rama sallah wani ya zo ya bi shi, babu laifi. Duk da akwai ɗaya zancen cewa ba a bi, amma mala ya ce wasahi, abin da ya fi inganci a bi, babu laifi. Wal aslu annama thabata fi nafli thabata fil fardi illa bi dalilin. Asali duk abin da ya tabbata a cikin nafila to ya tabbata a cikin farilla, sai in an samu wani dalilin da ya hana haka. In ko babu wani dalili da ya hana haka, to haka za a bashi. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asali duk abin da yake nan ana barin shi a haka ne, hatta yaridu dalilu ala khilafi zalik, har sai an samu dalili sabanin wannan, to shine sai a ce babu kyau. To kaga shi malam ya kawo hadisi akan cewa babu laifi, kuma ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma ya kawo ka'ida na ilimi cewa al'aslu anna ma thabata fi nafli thabata fil fardi illa bi dalilin. Asali duk abin da ya tabbata a cikin nafila to yana tabbata a cikin farilla, sai in an samu dalilin da ya saba ma haka. Falau shara al-insanu yusalli wahda, da a ce mutum zai fara sallah shi kadai, summa jaa akhar, sai wani ya zo daban, fadakhala ma'ahu, sai ya shiga tare da shi suka ci gaba da sallah, faja'alahu imaman lahu, sai ya mai da shi limamin sa, fala ba'as, babu laifi. Wa yakunu al-awwal imaman, na farkon da ya fara ta da sallah sai ya zama shine liman, wa Thani ma'muman, na biyun sai ya zama shine mamu. Wa kazalika bil aks, haka nan akasin haka ma malam ya ce, law anna ahadan shuri'a fi salah munfaridan, da wani zai fara sallah shi kadai, summa ja'a jama'atan ko ja'a jama'atun, sai wata jama'a da yawa suka zo. Kaga nan an misalin mutum ɗaya, to a nan mutane da yawa ne suka zo. Fasallu jama'atan, sai suka yi sallah a jam'i. Fandamma ilaihim, sai haɗu tare da su suka haɗu. Faqad intakala min al-infiradi ila al-i'timam, yanzu ya canza daga shi kadai zuwa cika sallar. Yana sallah shi kadai, sai ga wasu suna irin sallar, sai je jona tare da su, babu laifi. Allah sa an fahimta. Shi wancan ya fara sallah shi kadai, wani ya zo suka cika. To yanzu ya fara sallah shi kadai ne, misali magariban nan da aka yi, na fara sallah ni kadai ban samu magariba ba, sai a gefe na kusa da ni sai wasu ba san sallar da nake yi ba, sai suka zo suka tada magariba jam'i, tunda dukkan mu ba su ba samu ba, ni ma ban samu ba, to yanzu babu laifi ni in dawo in yi koyi tare da su in cika sallah, ai da ni kadai na fara sallah. To shine malam ya ce akasin wancan ya halatta, babu laifi. Fala ba'as, wannan ma babu laifi. Li'anna al-intiqal huna laysa ibtalan lin-niyyati al-ula, domin juyawanka bai canza niyyanka ba. Magariba kai niyyan yi kai kaɗai, to ga wasu za su yi jam'i, sai ka je ka jona tare da su, niyyarka dai tana nan a magariba, babu laifi, sallah ta yi. Walakinahu intiqal min wasfin ila wasfin fala haraja bihi. Ai canzawa ne da wata siffa zuwa wata siffa, amma abun duka sallar iri ɗaya ce, magariba magariba ce, babu laifi, shikenan. Mas'alatun, mala ce wata mas'ala daban. Yasihu i'timamil muftaridi bil mutanaffil, ya halatta wanda yake farilla ya bi mai nafila, babu laifi wannan. وقد كان هذا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, wannan ya kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, domin Mu'adh dan Jabal Allah ya kara yadda a gare shi, kana yusalli ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama salatal isha'i al-akhirah, ya kasance yana sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama sallar isha'i ta ƙarshe, kuma shine limamin unguwansu Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, imamul halal wal haram, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a cikin sahabbaina babu wanda ya fi Mu'azu sanin halal da haram, taken da annabi ya bashi kenan. Kuma shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni uhibbuka ya Mu'az, ya Mu'azu ina son ka. Lokacin da zai aike shi garin Yaman, ya raka shi har bayan gari, Rabuwansu da Annabi na ƙarshe kenan, har ya tafi ce, "Ya Mu'az, ya Mu'az, dawo, ya Mu'azu, ina son ka," in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce, "Kakka bari ƙarshen kowace sallah in ka idar da sallan farilla ka ce, Allahumma a inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatik." Shine manzo Allah ya fara koya ma wannan addu'a ne. To Mu'az bin Jabal yana sallar isha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine limamin unguwansu. Sun bayar ji'u, sai ya koma ila qaumihi, zuwa mutanensa, fa yusalli bihim nafsas sala, sai ya musu sallar da yi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatakunu lahu nafilatan, shi nafila yayi domin ya riga yayi farillarsa. Walahum farida, su kuma da suke sallansu a wannan lokacin su farilla suka yi. Wannan yake tabbatar da cewa ashe masu farilla za su iya bin masu nafila. Shine a dawo Ramadan ko shine fatawar da malamai suke bayarwa. Ban samu sallar isha'i ba, na zo na tadda an fara sallan tarawihi, shikenan sai in yi kabbara in bi tarawihi raka'a biyu, sai in tashi in cika raka'a biyu na fatiha fatiha a sirrance, sallah ta yi, sallah ta yi. Amma mazhabanmu na Malikiya suka ce a'a, ba za a yi ba. Wancan sunanta asham, wannan isha'i, da haka ba za ka yi ba. Su kuma malamai suka ce a'a, babu laifi, za ka iya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Na ga za mu tsaya nan saboda lokaci, sai mu tashi a fa'iza qala qa'ilun annabi sallallahu alaihi wasallam ya'lam bi zalika. In ka ce to ai manzon Allah bai san yana yin haka ba, to yanzu malam zai baka amsa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, bismillah. Na'am.